Matawalle ya yi jawabi, ya ce in yana ana irin kujera biyu yana ya wannan magana da gaskiya faɗi ta. Na biyu Ta gwamna a lokacin.
Kujera kenan.
Ya yaba ga abin da ya yi gabi. Sannan ni da kai ka sani, ina sani, mutanen Zamfara sun sani. Da ka bani mataimakin gwamna, gara ka bani sakataren gwamnati. Kowa ya san sakataren shi a zuciyar gwamnati. To ai mai girma minista mantawa ya yi. Ya ma yi kuskure, saboda kujera ya riga raba ta biyu. Duk mutumin da ya ɗauki sakataren gwamnati ya baka, ai ya raba kujerar ta biyu ya baka.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
Masu kallo da sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku sabon shirin Farar Aniya Laya. Shirin Farar Aniya Laya, kamar yadda aka saba, shiri ne da ya saba leƙawa lungu da saƙo na gidajen 'yan siyasa a jihar Zamfara da ma sauran jihohi maƙota domin kalato muku irin wainar da ake toyawa. A kamar kullum, a yau ma muna tare da wani a jigo a jam'iyyar APC a jihar Zamfara, kuma babban mataimaki na musamman ga ainihin wato a minista ko ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, Honorable a Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wato a Kwamanda Alhaji Aliyu Alhazai Shinkafi. A Kwamanda, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri na Farar Aniya Laya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A to a Kwamanda, a ga ka shigo kuka bakunce mu a cikin wannan shiri na Farar Aniya Laya. A kuma kamar da muka gabatar, shiri ne da yake ainihin kalato bayanai dangane da abubuwan da suka shafi tsaro, siyasa da sauran al'amuran yau da kullum. A kamar ta ɓangaren ka, da me za ka yaye labulen wannan shiri na yau?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko ina na ji daɗi sosai da har aka ba ni wannan dama domin in ce wani abu game da abin da shafi harkar jihata, wanda yake tun bayan zaɓe da ya gabata. Wannan ita ce fira ta farko da zan yi da 'yan jarida game da abin da shafi siyasa. Wannan shine farko.
Masha Allah. Na'am, to a kamar yadda na ce, a kamar kuma yadda ka ce, wannan shine karo na farko da za ka yi hira da 'yan jarida manema labarai dangane da ko kuma tun bayan kammala zaɓen shekarar 2023, yau kusan an doshi shekara ɗaya kenan daga kammala wannan zaɓe. Kamar abubuwa sun sha faruwa a jihar Zamfara tun bayan zaɓe, musamman dai abin da ya fi ci ma jihar Zamfara tuwo a ƙwarya, wato a sha'ani na tsaro. Sannan kuma a baya-bayan nan akwai ɗan wata hatsaniya ko a rashin fahimtar juna da wani rubuce-rubuce da yake tasowa tsakanin a wato 'ya'yan jam'iyyar APC, musamman shi mai girma minista da kuma tsohon sanatan Zamfara ta tsakiya, a Sanata Kabiru Marafa. Kamar idan za mu fara da wannan sato kasa katsin da yake faruwa tsakanin a ɓangaren shi minista, ƙaramin minista, da kuma ɓangaren Sanata Kabiru Marafa, kamar me zaka ce dangane da wannan al'amarin?
To, na farko dai zan ci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin wannan ce wacce ba san inda za ta iya tsayawa ba. So ba wai wani abu ne na gwaninta ko na burga ko na jin daɗi a samu ana tare a riƙa samun matsaloli cikin gida. Wannan ba wai wani abu ne can na ra'ayi, sai in al'amari ya riga ya kai gab da gab ko aka yi amfani da ayar Qur'ani, gana Allah, ba a cimma na ƙarshe abun ba, sai ai abun da Allah ya ce a yi. Wa in ɗa'ifata ne minal mu'minina, aya ce ta Alƙur'ani akan abun nan idan wanda su samu saɓani cikin mummunai mutum biyu, to fa aslihu bainahuma, sai ya kamata sai a shiga tsakanin su a yi sulhu.
suka samu saɓani,
Fa in ya bagat abin nan, fa in ya bagat wahidun minhum, sai hakurtun da ba almajiri ke ba Allah rama ba.
Haka.
Amma dai idan aka samu ɗaya da a cikin biyun wanda bai yi biyayya ba, ma'ana bai yadda da sulhi ba, ya ce zai ci gaba da hauma hauma da cin zarafi, to fa qatilul lati ya bagi hatta abin hatta Tafiya ila amrillah, sai a yaƙi wani, sai a dawo ga magana Allah ya yadda.
tafiya ila amrillah.
To ka na Allah ya ba mu mahita.
Haka.
A nan ni dai gani in ana maganar minista Excellency Matawalle, to a gaskiya ni dai in ba shi din ba direct, ban gano wanda zai zo ya karanta man shi wani ba ne a wurin Matawalle wanda matsayinsa nake kallon ya hidawa. Wannan ita a matsayin ke samu wannan kuma haka yake, babu mahaluki mutum kwara guda da zai zo ya gwada mun shi ya Matawalle ko ya shi kusan shi da Matawalle, ƙarya yake. Zai ji, kowa zai ji zai zai take. So ni ba wannan bai dame ni ba.
A to kwamanda, takamaimai shin wai menene yake faruwa, menene ya ja wannan?
Eh, ai abun da yasa nake so ina gaya maka shimfiɗa. Ni a guri na ban ma san me ke faruwa ba. Wannan shedanci ne abun da na ɗauka. Zannu bil mu'min khair. Ba zan hayyau hayyau ban kai ƙarshen yadda cewa Kabiru Marafa da Singu Sanata yana iya cin mutuncin Matawalle ba. Har yanzu ban yadda ba, ban gamsu ba cewa ministan cin mutuncin Kabiru Marafa. To idan na faɗa, inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil adl. Inna Allah ni'ma ya'izukum bi. Inna Allah kana samian alim. To ka gani matsalar da nake samu, idan akwai magana Allah ko manzon Allah, to ban ga wani mahaduki ba ko ni girman shi nan, balle Najeriya balle Zamfara, wanda ke zo ta kimar da nika iya jingina magana Allah in tsaya in kalle shi da wani mutunci.
Haka.
Magana Allah ta fi mu magana uban kowa da kuma kowa yake.
Haka.
To saboda haka a nan adalcin magana shine ban ji ba, ban gani ba, ban ji inda ina tare mutum labai Allah wadda da Kabiru ba. In ban da abin da na gama ana tura, na yi magana ga comment. Na ce to in dai wannan magana da minista ya yi, minista cika alƙawarin da ya kamata ya cika. Na ce mutane bai da martani, saboda nan wurin alheri ne na minista ake magana.
Haka.
Minista ya ce in zai iya raba kujera biyu ba tumbara. Wannan adalci ne. Mulki dai qul Allahumma malikal mulk tu'tal mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha Wata izu man tashar man tashar ka inda kala kun shekaru ba mu iya baka miki ko shi waye. Inda wani na bawa da mutum ya ba kai ne.
Haka.
So saboda akwai abun nan abun da ɗan adam ke yi, musamman wasu suna da alkunya. Alkunya na sa mutum ya nuna wani abu daban don ya yaba ma wani da gode ma wani ga abin da ya masa.
Haka.
Kuma abin nan fa, wallahi ko da mutum ko babu shi fa, Allah ya riga ya tsaro abinsa. To anan ba wani magana wai a ce Matawalle ya yi jawabi, ya ce in yana ana irin kujera biyu yana ya wannan magana da gaskiya faɗi ta. Na biyu Ta gwamna a lokacin.
Kujera kenan.
Yayyaba ga abin da ya yi Kabiru. Sannan ni da kai ka sani, ina sani, mutanen Zamfara sun sani, da ka bani mataimakin gwamna gara ka bani sakataren gwamnati. Kowa ya san sakataren shi a zuciyar gwamnati. To ai mai girma minista mantawa ya yi, ya ma yi kuskure, saboda kujera ya riga raba ta biyu. Duk mutumin da ya ɗauki sakataren gwamnati ya baka, ai ya raba kujerar ta biyu ya baka ne. Ba abin da sakataren gwamnati shine zuciyar gwamnati. Kaɗan abin da sakataren gwamnati ya sani ko yake yi ba zai ba. Wannan ita muga ni matsala ta kenan, sifika ba zai iya ba. Kawai suna da girman da shi suka sun tsara ma SSG a wurin cika wuri, amma maganar zuciyar gwamnati, sakataren gwamnati, babu kamar sa. Ashe ko duk wanda ya ɗauki mukamin ya in ma alƙawali ya maka, ya gama da ke. Sau haka ni ba ga wani abu ba, billahi allazi la ilaha illa huwa.
To
Abin da duk malautar ya kamata yi ya yi, mukamai ya bayar, ya ba da kwamishinoni ma Sanata Kabiru Marafa, ya ba mi. So a nan ni tun da ban ji ga kunne na ba, ba zan taɓa ya ba inda zan soki Kabiru Marafa ko in soki minista. Ni abin ɗaukar ba gaskiya ba ne. Kuma kai ka ji mu kunnanka, mabiya ne munafukan Allah da suke kawo a osuma.
Dama tambayar da nake so in yi kenan, shin su tsakanin shi mai girma minista da shi distinguished senator, shin tsakanin su an jiyo cacan bakin tsakanin su ko dai mabiya ne kawai suke ta?
Salamu alaikum, wa ya jiyo?
Na'am.
Wani minahiki ne ya ji? Sanin abinda ai maganin da minista ya yi lokacin, ya ce ma mabiya da naci ka kama mutum guda wanda yake tare da Matawalle, wanda ya fito ci mutunci Kabiru Marafa, wanda ya bayyana. In na ce ma tare, manta da falo-falo, manta da sukutukut agwagwa, sarkin wanka, a'a, na aƙida Matawalliya na gaskiya, wayanda ana hakikan wane ne ka ji ya ci mutunci Kabiru Marafa zuwa yau? Babu shi, an shi ne an sa kawai.
To ɓangaren shi Kabiru Marafa fa, akwai wanda ya ci mutuncin shi minista?
A'a, ina son ka sani wanda kaga gehen da nake nan na sani, gehen waɗanda suke ɗazuma na gani wani ko kasida ko waye yana cewa wai na yi magana cewa Allah ya shiga tsakaninmu da munafukai, domin maganar da mai girma minista ya yi daidai ne. Sai suke cewa ban fahimci in saurari jawabin minista, sannan ina magana ko ba daidai nake ba. To sai na wa ina son mutum sani, duk wanda ba shege ba ne, to ni ba shakka ya zage ni. In ka ga mutum ya zage na kai, to shege ne, bai da uba. Amma duk wanda yake da uba ko mai gida ko wani abu, kuma ni bai yi da yaro, babu wani wanda yake da wata kima, so gara su fitina ta kwanta. Ni dai ban zaci auna akwai wani kalami guda da na yi wanda zai sa wani ya zage ni. Na ce to ni ba tsoron zage yake ba, don na isha kullum da shi nake karyawa, Shi nake kwanciya da shi ke tashi. Wannan bi ko gabana ne. A nan dai kaga minista abin da ya faɗa, ya ce mabiya ko da sun ga yana sa'insa ko dambe da Kabiru Marafa, su ƙyale su, za su dawo su zama. To ga kenan duk ɗan iskar da ya zo na wani iskancinsa da wani shirmensa da wani postin, wannan kuma shawara kanci nasu ne, ba na amfani.
Haka.
Ni har yanzu ina nan yadda shi mai girma minista faɗa bai canza, kuma ni bai ce Aliyu Alhazai ba abin nan ba haka yake ba. Magana ce ni kawai wallahi bai da to tun da bai ba, kuma ni ba ya ba, kuma ni har yau na ɗauke shi da tijo mai mutunci, sannan ban ga abin da ba zai iya yi ba game da abin da duk alkawari.
Na'am, to kwamanda.
Ya yi alkawari, ya cika alkawari.
Na'am. Kwamanda, shi yanzu tsakanin shi distinguished senator da shi mai girma minista, shin sun gana tsakanin su sun sasanta wannan magana ko da yanzu ba su
Wa haɗa da ni da kai, wa haɗa su? Mun sai da suke haɗuwa. Eh?
A'a.
A'a. Akwai wanda ya jawo su duk ta magana mutum magana banza ki. Suna nan tare, suna komi tare, za haka ni ban ga wani abu ba. Sannan abu da ke so ka fahimta, yau samun wanda Allah rufa ma asiri ya kare mu mutunci irin Matawalle wahala gare shi a Najeriya. Ya yi mai kyau, ya samu mai kyau. Duk wanda Allah rufa asiri Matawalle yana so. Matawalle bai kuma dan ana bara ana karuwa ba. Matawalle wani ba wata jiha ba, ta ƙasa yana da ce su saboda haka Matawalle ba jira yake yi ba, ba neman suna yake yi ba, ya riga ya yi fice. A tarihi ba a taɓa ministan da ya yi fice ba. An yi janar janar na soja masu kaki lokacin mulkin soja, an yi na farar hula, duka ba a taɓa samun wanda ya yi fice ba cikin wata 9 kamar Matawalle, ba a taɓa yi ba. Wannan har defense suna faɗa yadda Matawalle ya, ina gaya maka ba a taɓa yi ba. Wannan shi ne gaskiya magana. Ka kusa mun yi defense ministers a Zamfara biyu, uku.
Ministocin tsaro.
Mun yi su. To amma babu wanda ya yi fice fiye da shi Matawalle cikin wata 9.
Muna godiya bisa lokacin da ka bamu, da fatan kuma idan mun tuntuɓe ka lokaci na gaba za ka ƙara bamu irin wannan dama domin tattauna muhimman abubuwa.
Ainihin kimtse nake.
To muna godiya ƙwarai da gaske. A masu kallo da sauraron mu, duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin wannan shiri na Farar Aniya Laya, wanda ya karɓi bakuncin babban mataimaki na musamman ga ƙaramin ministan tsaro na Najeriya, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wato Kwamanda Alhaji Aliyu Alhazai Shinkafi. A duka-duka a madadin editan da ya tace wannan shiri, Nura Muhammad, ni da na shirya na gabatar, Ashiru Lol na Goma Ruwan Ɗoro, nake cewa da ku mu kasance lafiya.